أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال أبو محمد عبد الله بن أبي زيد القيرواني رضي الله عنه وأرضاه. Abu Muhammad shine Abdullahi ɗan Abu Zaid Al-Qayrawani radiyallahu anhu, yaddar Allah ta tabbata a gare shi, wa ardahu, ya yardar da shi. Ƙala alhamdulillah, ya ce godiya ta tabbata ga Allah, allazi ibtada al-insana bi ni'imatihi, wannan wanda ya farar da mutum da ni'imarsa, ma'ana bada'a, ibtada'a, ansha'a, bara'a, khalaqa, sawwara, haɗara, duka ma'ana ɗaya suke ɗauka wajen ƙago abu. Ibtada al-insana bi ni'imatihi, Ubangiji ya farar da al'insana mutum bi ni'imatihi, domin ni'ima, an samar da shi daga babu. Wasawwarahu, Ubangiji ya daidaita shi fil arhami, a cikin mahaifa, bi hikimatihi, da hikimarsa. Idan ba dan hikima ta Ubangiji ba, ba zai yiwu ɗan adam ya rayu a cikin ɗan adam tare da zafi kuma ya zama rayayye ba, sai hikima ta Ubangiji. Wa abrazahu, Ubangiji ya fitar da shi ila ribqihi, zuwa ga rausasawarsa. Wasu malaman suna cewa baraza fita ce wacce ba a komawa, shi sa a filin yaƙi wannan ya fito, wannan ya fito, daga wannan ɓangare, daga wannan ɓangare, ake cewa mubaraza, saboda duk wanda ya fita ba lallai ya koma ba. Ba zai yiwu mutum ya fito daga cikin mahaifiyarsa ba kuma ya koma. Amma yanzu idan ba irin wannan fitowar ba, za ka shiga ɗaki za ka fita, zai zama da kala kharaja, da kala kharaja. Amma idan ka ji baraza, malamai suka ce fita ce wacce ba a tsammanin za a komo, sai dai in Allah ya sa an komo. Wa ma yassarahu lahu, da abin da Ubangiji ya hore masa min rizqihi, na daga arzikinsa. Kai kawo da ake ta yi na neman abinci, kawai Allah ya ce a tashi a nema, amma wahalhalu ne. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah dan ya nuna mana mahimmancin arzikin daga gare shi yake, bai ce minallahi ba, sai ya ce alallahi, kamar ya ɗora wa kansa wajibi. Min rizqihi, na daga arzikinsa, kafin ɗan adam ya fito, gaba ɗaya arzikinsa da zai yi a duniya da ajalinsa da komai an riga da an gama da shi. Yanda kuma yake neman arzikinsa, arzikin har ya fi shi nemansa, saboda ba zai bar duniya ba sai ya cinye wannan arzikin nasa. Wa allamahu, Ubangiji ya sanar da ɗan adam ma lam yakun ya alamu, abin da da bai kasance ya sani ba. Duk wanda kaga ya sani, to an yi zamanin da bai sani ba. Wa fauqa kulli zi ilmin alimun, har ilimi ya tike zuwa ga wanda ya fi kowa sani, Allah kenan. Wa allamahu, Ubangiji ya sanar da shi ɗan adam ma lam yakun ya alamu, abin da da bai kasance ya sani ba. Wa kana fadlullahi alaihi aziman, fadlullahi, falalar Allah, alaihi, ga mutum, kana aziman, ta kasance mai girman gaske, domin halittar kansa daga falalar Allah ne. Wa nabbahahu, Ubangiji ya faɗakar da ɗan adam bi asari san'atihi, da gurbi-gurbi na aikin Allah. Idan ka duba sama, Ka san cewa akwai wanda ya halicce ta, Allah kenan. Idan ka duba girman ƙasa, ka duba koguna, ka duba, to duka wannan alamu ne na cewar akwai wanda ya yi wannan abun, huwallahu, shine Allah. Wa nabbahahu, Ubangiji ya faɗakar da ɗan adam bi asari san'atihi, da alamomin aikin Allah. Wa azara ilaihi, Ubangiji ya yanke hanzari zuwa gare shi, shi ɗan adam, ala alsinatil mursalina, a bisa harusan manzanni. Allah yana cewa rusulan mubashirina wa munzirina liyalla yakuna ala nasi hujjatun ba'da rusul. Allah ya riga da ya yanke wa mutum hanzari tun da ya kawo masa manzanni, babu batun kuma ba a sani ba sai dai a ƙibi. Wa azara ilaihi, ya yanke hanzari zuwa gare shi, shi ɗan adam, ala alsinatil mursalina, a bisa harusa na manzannu, alkhiyarati, zaɓaɓɓu, min khalqihi, daga halittarsa. Fahada man waffaqahu bi fadlihi, Ubangiji sai ya shiryar da man waffaqahu, wanda ya datar da shi, bi fadlihi, da falala ta Ubangiji. Ɗan adam ya tashi ya ga ɗakinsu ana sallah, mahaifiyarsa tana sallah, mahaifinsa yana sallah, tun yana dungure akan sallaya. To kaga Allah ne ya shiryar da shi, ba dan shiriya ta Ubangiji ba da sai ya fito a gidan kafirai, ba zai ga ana wannan sallar har ya fara dungure ba, sai dai ya ga an kama hannunsa zuwa coci. To ashe shiriya ce daga Ubangiji. Fahada, Ubangiji sai ya shiryar da man waffaqahu, wanda ya datar da shi, bi fadlihi, da falala ta Ubangiji. Wa adalla, Ubangiji ya ɓatar da man khazalahu, wanda ya taɓar da shi, bi adalihi, da adalci na Ubangiji. Wani zai ce, a to ya za a yi haka? Yi kai ne kake da dabbobi misali, da safe sai ka ce a kama wannan a yanka a yi buƙatar gida, waɗannan kuma a zuba musu abinci. Ai baka zalunci wanda kace a yanka ba saboda mallakar ka ne. To Ubangiji ya halicci bayinsa, dama wasu ya ƙaddara musu tafiya wuta, wasu ya ƙaddara musu tafiya aljanna. Waɗanda za su tafi aljanna sai ya ba su shiriya, waɗanda za su tafi wuta shikenan ga hanya. Wahadainahu najdain, Ubangiji ya ce to shikenan dama mun shiryar da shi mahaɗa guda biyu, ko dai tafiya wuta ko tafiya aljanna. To idan kaka ka tashi cikin musulunci sai ka gode wa Ubangiji. Wa adalla, Ubangiji ya batar da man khazalahu, wanda ya tabar da shi, bi adalihi, da adalcinsa. A ka duba irin halittar da aka yi maka, ba a yi ka dabba ba, aka yi maka ƙira sura kyakkyawa, ka tashi ɗan adam, ka ci ka sha, ka kwana a inda kake so, ka yi magana. Kuma dan an ce gobe alƙiyama ka je ka shiga wata har wuta, har wani abu ne wannan? Dama a bayin Allah akwai wanda ibadarsu don tsoron wuta, akwai wanda ibadarsu don kwaɗayin aljanna, akwai wanda ibadarsu don Ubangiji ya cancanci a yi masa ibada ne, ba don tsoron wuta ba, ba don kwaɗayin aljanna ba. To kaga kenan ashe su sun san Ubangiji ya cancanta a yi masa ibada. To irin wannan abubuwan da ya yi maka har ya ce bismillah a je a shiga wuta, to ai an gama sai tafiya. Allah ya tsare mu. Wa yassara almu'minina, Ubangiji ya hore wa mu'minai lil yusra, aljannar zama. Idan ka ga ka zama bawan Allah, ka kama hanya mai kyau, to Ubangiji yana nufin insha Allah har zuwa aljanna, ƙarshen ka zai yi kyau. Wa sharaha sudurahum lizikra, Ubangiji ya buɗe zukatansu. An ce sudura ƙirji, an are shi saboda zuciya a ƙirji take. Wa sharaha, Ubangiji ya buɗe sudurahum, zukatansu, lizikira, domin karɓar wa'azi. Fa'amanu billahi, sai suka yi imani da Allah, na ɗiƙina, suna masu firici, bi alsinatihim, da halusansu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wa bi qulubihim mukhlisina, wa mukhlisina, suna masu tsarkakewa, bi qulubihim, da zukatansu. Lokacin da mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, Ya yi ikhlasi, yana jinta har zuciyarsa, ba ya faɗe ta ba ne a fatar baki. Wa bima atathum bihi rusuluhu wa kutubuhu amilina, wa amilina, suna masu aiki, bima atathum bihi rusuluhu, da abin da manzannin Allah, wa kutubuhu, da littattafan suka zo musu da shi. Wa ta'allamu, suka san ma allamahum, abin da Ubangiji ya sanar da su. Wa waƙafu, suka tsaya, inda ma hadda lahum, inda Ubangiji ya iyakace musu. Tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. To wa waqafu, sai suka tsaya, inda ma hadda lahum, inda Ubangiji ya iyakace musu, ya tsayar da su ba tare da sun yi shishigi ba. Wastaganaw, sai suka wadatu, bima ahalla lahum, da abin da Ubangiji ya halatta musu, komin kaɗan ɗinsa idan halal ne sai su ce alhamdulillahi, sun wadata da shi. Amma harrama alaihim, gabarin abin da Ubangiji ya haramta musu, komi yawansa ba su da buƙatarsa. Amma ba bayan haka, a ananallahu, Allah Ubangiji ya taimake mu, wa iyaka, da kai Abu Maharaza, ala ri'ayati wada'ihi, a bisa kiyaye ajiye-ajiye na Ubangiji. Idan an ce ri'ayati wada'i'i a nan, ana nufin gaɓoɓi guda bakwai na ɗan adam. Harshe yana ciki, shine bakinsa, ido, kunne, hannaye, ƙafafu, ciki, farjinsa. Waɗannan su ne ake buƙatar ɗan adam ya kiyaye su, don kowanne za a tambaye shi a kansu, don Ubangiji ya ba shi ajiya, akwai ran da zai tambaye shi wannan ajiya. Wa hibzi, da kuma kiyaye ma auda'ana, abin da ya ajiye mana, min shara'ihi, na daga shari'o'insa. Fa innaka sa'altani, domin kai Abu Maharaza ka tambaye ni, ma'ana ka nemi an akatuba laka jumlatan, rubuta maka wata jimilla, mukhtasaratan, taƙaitacciya. Idan aka ce mukhtasar, mukhtasaratan, ana nufin kalma ta zama kaɗan amma ma'anarta da yawa. Shi kuma mai ƙafun ikitisar, taƙaitawa wajen kalmomin tare da ma'ana. Amma idan aka ce ha ha mukhtasaratan, ana nufin kalmomi sun cika cif amma an taƙaita su, amma ma'anar ta zama tana da yawa. Min wajibi umuri diyanati, daga wajibabbun al'amuran addini, mimma tanɗiƙu bihil alsinatu, daga abin da harusa take firci da shi, kamar yadda muka faɗa a baya, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wa ta'taqiduhul qulubu, zukata kuma suke ƙudirewa wannan abin da suka faɗa, to zuciya ta ƙulle, ta ɗauke shi addini. Wa ta'amalahul jawarihu, gaɓoɓi su kuma su ne masu aiki. A ganka kana ruku'u, kana tsaye, kayi ruku'u, kayi sujjada, ka tafi makaranta ɗaukar karatu, kayi kaza, wannan aiki ne na gaɓoɓi. Wa ma yattasilu bil wajibi, da abin da yake saduwa da wajibi, min zalika sunani, daga waɗannan sunnoni, min mu'akkadiha, daga ƙarfafan sunnoni, kamar irin su a wutiri, kamar irin su sallar kisfewar rana, sallar roƙon ruwa, su ne min mu'akkadiha. Wa nawafiliha, da kuma nafilfili, kamar irin nafilfilin qabla zuhuri wa ba'da zuhuri, qabla al-asri, haka su ne a nawafil. Wa raga'ibiha, da kuma abubuwan kwaɗayin lada, kamar irin su raka'atayil fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'atayil fajri, a zaka ji wasu suna maganar cewa raka'ataini, ana buƙatar a cire wannan nunun ɗin, raka'atayil fajri. Kuma ita Tana da buƙatar niyya tata ta kanta, nawaitu raka'atayil fajri, ba kamar sauran nafilfili ba ne. Nawaitu salatan nafilati ko nawaitun nafilata, to idan ka zo a zuciyarka za ka ce nawaitu raka'atayil fajri, ba za a fitar da wannan nu'ara ba. Saboda me? Saboda za a yi ilafa. Idan ka duba ya sahibai sijini, asalinsa ya sahibai ni, sai aka shafe nu'arar dan za a baɓa zuwa jikin asijini. Idan ka duba kamar irin su ɗarafayin nahari wa zulafan minan laili, asalinsa ɗarafaini da nunun, to amma za a shafe wannan nunin sai ya zama ɗarafayi, ɗarafayin nahari. To ita ma raka'atayil fajiri, raka'atayil fajiri ba raka'ataynil fajiri ba, za a shafe nu'arar dan za a raba ta zuwa jikin alfijir.
Na'am, akramakallah, afwan, akwai tambaya.
Na'am.
Akan rakatain fijir din.
Na'am.
Idan mutum ya tashi, an ce sallan farilla, nafila ta fi lada a cikin gida ko?
Na'am.
To sai idan mutum ya yi rakatain fijirin sai ya yi shi a cikin gida.
Haka yake. Na'am.
Sai ya fito masallaci kuma liman bai shigo ba, bai fito ba.
Na'am. Na'am.
To kuma an ce idan ka shigo masallaci akwai tahiyatul masjid.
Haka yake.
To idan ka zo zaka shiga masallacin, zaka yi tahiyatul masjidin nan ko kuma a tunda ka yi rakatain fijirin a gida ba za ka yi wata nafila ba?
Wasu malaman suka ce ba za a yi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata ba'da salati rak'atayil fajr.
Na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, tunda tahiyatul masjidi ce ba matsala, za ka iya yi duk wanda aka ɗauka yayi.
Masha Allah.
In ka so ka yi, falillahi alhamdu. In ka dogara da wannan hadisin cewar babu sallah bayan rak'atayil fajr sai sallar asuba, ka shiga baka yi ba dittayi. Wasu suna yin azkar a matsayin wannan raka'o'in. Na'am. Wa shay'in min al'adabi, da kuma wani abu daga cikin laduba, minha daga ciki.